Jan gashi, gaskiya wannan watan ka samu kuɗi da yawa, don ka samu kuɗi har kimanin naira miliyan 60.
So nake kamun breakdown ta ina da ta ina aka samu kuɗa.
A gasar dawaki kawai ka samu naira miliyan 30 da wani abu. Sannan a harkar ƙwayoyi kuma ka samu naira miliyan 15 ne kawai.
Miliyan 15 a harkan ƙwayoyi? Ba 'yan ƙwaya a garin ne?
Ka san 'yan ƙwayan ne yanzu kuma bi suke duk suna kakkame su.
Ya kamata mu grooming wasu matasa masu shaye-shaye domin kasuwanmu ya ƙara bunƙasa a ƙasar nan. Ni to me ban ki duk ƙasar nan ya kasance a ce 'yan ƙwaya ba ne.
Sannan kuma ka san da cewa rashin cika alkawari da Alhaji Nasidi ya mana, shi ma wannan ya ja maka babban nakasa sosai a harkar nan. Dan ya ja maka asara har ta naira miliyan 30 da wani abu.
Ka bar ni da Alhaji Nasidi. Gobe za mu haɗu a wajen gasar cek. Zan yi maganin shi, kar ka damu. Alhaji Nasidi, ka san ba a shiga club ɗinmu a fita. Sai da kai kuɗi da mu sannan ka ce za ka fita? Ka ga ba zai taɓa yiwuwa ba.
Na ga ɗaukan hakkin matasa ne yayi yawa. Ya kamata na bar wannan harkan saboda in fuskanci Ubangiji na.
Kama can baka san da Allah ba, ka zo ka shiga ƙungiya.
Ka san mutane suna da lokacin yin nadama a rayuwarsu.
Wani lokaci nadama takan zo musu da karayar arziki ko da ƙarar kwanansu.
A to ni duk yadda ta zo min, in dai da samu yafiyar Ubangiji na, alhamdulillah ya yi.
Checkmate. Gashi tun a duniya na ka da kai.
Ma'a ni idan na samu yafiyar Ubangiji ko a lahira ya fi mun.
Wannan ya rage naka. Gobe ka tanada min miliyan 50 ɗina, zan zo in karɓa. Nasidi, na zo batun alkawarinmu da kai. Ko baka yadda ne galaba kanka?
Ya za ka ce baka ban yarda na yi galaba, ka yi galaba kaina ba? Kuɗinka ne zan biya ka, cek kake so ko cash?
Kuɗi na miliyan
50. Goben Allah ya kai mu ka zo ka karɓi miliyan 30.
Haba 'yan mata, ai ba gobe ba. Ko dan kenki ko jibi ne za mu zo mu karɓa.
Ke Zubaida, me kika zo yana kome gida da Allah? Kai kuma mind your business. Ka san irin magana zai ringa fitowa daga bakinka. Ka gane ko?
Nasidi, kar ka sake min irin wannan kuskure.
Kar ku manta fa cewa nan gidana ne.
Gidanka?
Eh.
Ai gidan nan ya kusa ya zama mallaka ta.
Yau naka ne, sannan kuma bayan gidan ya zama mallakan mu, ita kuma za ta zama tawa.
Hajiya Rabi kenan.
Na.
Tun da na shigo sama da minti 30 na ga kina ta addu'a. Me kike nema a duniyar nan ne haka?
Ina roƙawa mai gidana aljanna. Sannan kuma ina roƙon shirya da 'ya'yana gabaki ɗaya su biyu. Sannan kuma ina roƙa mana rahamar Ubangiji.
Ni ɗana guda ɗaya na sani a duniya shine Kasim. Ban san ina da wani yara guda biyu ba.
Haba Alhaji, dukansu fa 'ya'yanka ne. Me yasa za ka rinƙa faɗan haka? Da Kasim da Abubakar duk 'ya'yanka ne, kuma ka daina raba ɗaya biyu. Kowanne ɗanka ne, don me za ka rinƙa nuna bambanci a tsakaninsu?
In daga tsatsona suka fito shine zan rinka faɗa mara magana. Shi Garba baya ji. Duk abin da na ce kai yayi sai ya yi shi. Nan na ce kada zo shiga aikin ɗan sanda, kada shiga aikin ɗan sanda, amma yaron nan saboda taurin kai irin na sai da ya shiga.
Alhaji, ka fa daina take gaskiya.
Duk abin da zaki faɗa min kenan?
Ka daina take gaskiya, ka daina bin bayan ƙarya.
To,
To kar ka manta, daga Kasim har Abubakar Allah amana ya ba mu a hannunmu. Kuma duk ranar da aka ce mun gagara riƙon amanan da Allah ya ba mu, to fa mun shiga uku.
dakata. Ni fa Kasim yadda na gaya miki shine nawa. Dan shi yake jin abin da nake faɗa mar. Duk abin da na ce mar shi yake bi. Ke in wuta na ce ya shiga sai ya shiga.
Allah kuma ai bai ce ka bi bayan rashin gaskiya ba. Saboda shi bayi da gaskiya, baya jin magana, shi yasa kake bin bayansa.
Haka Allah ya ce kar abu na gaba? To ba za ki gane ba ne Hajiya. Ke dai ki ci gaba da addu'ar ki kawai.
Ya Allah, na roƙe ka. Allah ka sanya Abubakar albarka a rayuwarsa. Kuma Allah ka kare shi daga sharrin mai sharri duk yayin da ya sharri.
Musa. Na rantse da Rabbil Izzati. Idan ka ƙara kai min mata wani guri, wallahi sai na ɓatar da kai.
Haba Kasim. Ka tsane na wannan kantin, ka tsane ni. Duk wani manafaci da aka ma da gulma sai ka ce ni ne, ni ne. Haba Kasim.
Kai Musa, uban waye ba me yasa bare magana haka ba? Uban waye je ya kai ƙara ya haɗa mu da surrogate? Ko ka manta ne?
Kyale shi.
Kai, kar ku dinga mana akuyanci a gurin nan. In faɗa za ku je ku yi, ku tafi can gurin da ake yin faɗa. Bayan aka je gurin abokan gaba, dukan ku ba wanda yake iya wani abu. Fine. Wannan bindiga ce. Tunda kuna so ku yi wasa da rayuwanku, da wannan za ku yi wasa da rayuwanku. Bullet ɗaya ne a ciki. Kowa zai sa akan goshin shi, zai harba. It's a game.
To uban wa zai fara gwadawa?
Ni zan fara. Amma da sharaɗi. Idan na fara, daga ni sai kai.
Fine. Maza gumbar dutse.
Yayi, ina son kai ma ka jarraba duniyarka.
A duk wani abu da ka sani, daga hannun dama ke fara shi. Saboda haka, ba na kusa da kai yayi kawai.
Ƙarya kake yi. You guys make an agreement. Yana bugawa da aka buga. Karɓa kai.
Karɓa, karɓa, karɓa.
Matsiyaci. Karɓa.
Jarraba duniyarka yaro.
Haba Garba, ya za ka zo kana dawo mun kwastama? Me aka yi a gidan nan? Kisan kai aka yi ko sata aka yi? Za ka zo ka dinga dawo mun kwastama ko ba a kai ma returns ne?
Ka taɓa ɗaukan kuɗi ka bani da kake gaya min ba a kai min return?
Ba a kai maka returns ne? Ko ba haka bane, ba a kai mai returns? Me na yi, Garba?
Zan tabbatar ma da abin da kai. Ni kake tambaya return?
Sai yayana. Sai yayana a Nigerian police with style. May God bless Nigerian police. Yayana kenan, bacci kuke dan kuwa. Yaya. Hadda ni ba.
Kai, baya koda. Koda! Zira! Wannan. Koda, move. Move! Idiot, move!
Yaya, hadda ni kuma. Haba yaya. Me kake nufi da ni ne?
Abin da nake nufi kake tambaya na? To idan abin da nake nufi kake tambaya na, ina nufin zaka kwana a cikin nan wajen.
Kai ma ka san wasa kake. Kai ma ka san ban dace da kwana a gurin nan ba.
Ni kake kallo kake ce ma wasa nake yi? To sai na tafi na bakka a nan wajen, zaka tabbatar da gaske nake ba wasa nake ba.
Haba yaya, wurin nan ka kalla ba. Kamar ni so kake ga sauro ga waye, kuma ka san ni ban saba kwana ni kaɗai ba, babu kayan marmari. Haba yaya, ka san mutanen nan ba zan iya bacci ni kaɗai ba.
Ka kwantar da hankalinka, idan kana bacci in sauro ya cije ka, kayan marmari zai zo maka, ka fahimta ai. Ni ma dan Allah ina roƙonka ka yi haƙuri ka kwanta a nan, ka ga tafiya ta.
To, ni dai ba abin da zan ce, kullum ta malam ba ta wuce hannu. Sai dai in ce Allah Ubangiji ya sanya maka albarka a rayuwarka, kuma Allah ya sanya muku albarka a rayuwarku duka. Kullum ba zan gagara muku addu'a ba, da kai da ɗan uwanka. Allah ya muku albarka.
Garba! Garba! Wani irin maganar banza ne nake ji ake gaya mun? Wai ka kama Kasim ka kulle shi. Akan wani dalili? Me ya maka?
Kuma dama akwai magana da nake so in gaya miki. Na tashi da safe sai ban ga bindiga ta ba. Bindigan nan kuma kin san ba wai ta ba ce, an bani ne in dinga aiki da ita. Kawai sai na tunanin ko Kasim ne ya ɗauka. Kawai da na tafi wani joint ɗinsu na je na bukin wata bindiga na ɗauka, kawai ina zuwa sai na gansa. Suna wasa da bindigar wasan harbi. Saura kaɗan ɗayan yaron ya harbi kansa, banda Allah ya sa na cire hannuna. Yanzu sun ma gwamnati asarar bullet. Saboda haka shi isa na kama shi. Yanzu inda ɗayan ya harbi kansa, ni kaina za a banni ne?
Babu ruwanka, abin da nake so ka je ka fitar da shi. Na baka umarni yanzu ka je ka fitar da shi.
Gaskiya baba ka yi haƙuri, ba zan iya fito da shi ba. Dole sai ya kwana a wajen, dole sai ya ɗanɗana kuɗarsa, sai ya tabbatar da cewa wannan bindigar ba ta ba ce, ta hukuma ce. Kuma duk wanda ya taɓa kayan hukuma ba za a bar shi ba. Inda tawa ce sai in rabu da shi. Kuma ni ne IPO ɗin kes ɗin nan. Ni nake bincike a kan kes ɗin nan, saboda haka sai ya kwana, ba wanda zai fitar da shi.
Shikenan. Na baka umarni ka je ka fito da shi. Lalle lalle na ce ka je ka fito da shi.
Abubakar, Allah ya Abubakar, Allah ya tsare.
To mai gidanka ne daidai da ni, kuma bari ka gani. Bari ki gani. Salamu alaikum ranka ya daɗe. Eh wallahi, wata 'yar matsala ne nake da shi. Wallahi an kulle ɗana ne a wani division nan, Z division. Ranka ya daɗe, ni ba na so ya mun komai. Kai ne nawa, kai ne daidai da ni. Kawai na roƙi wannan alfarman. Na gode ranka ya daɗe, na gode. Yanzu yanzu za ki ga ɗana a gidan nan. A gida zai kwana.
Haba Alhaji, haka kullum zaka ci gaba da goyon bayan rashin gaskiya?
Rabi, ki rufe min baki ko shashsheke yanzu nan. Wani irin maganar banza ne? Saboda kina mun bayan ɗanki ko me, in bar ɗana ya kwana a sel? Ina da raina? Ba zai yiwu ba.
Allah ya sa ka gane gaskiya.
Amin. Aikin banza, aikin gobe.
Allah ya baka haƙuri, Allah ya sa ka gane gaskiya.
Ya ba su ba komai ba.
Abin da suke yi, ai dan gata ne.
Garba ɗan sanda. Garba ɗan sanda. Na faɗa maka dama ɗana a gida zai kwana. Da waya kawai na yi magana da CP, ban je can ba. Ga shi ya fito. Na haka ka je kai wanka, ka ci abinci. Zan shirya maka yau da yau. Dama na faɗa maka mu ne ƙasar nan. Sai yadda muke so za a yi a ƙasar nan. Ka kai ƙaramin inspector. CP mai gidanka wanda yake baka umarnin ka je ka yi a hannun naki.
Ina jan gashi?
Ka je ka neme shi. Damuwarka da jan gashi daban, damuwata da kai daban. Ka je ka neme shi inda za ka same shi.
Ina tambayar ka, ina jan gashi?
Ka je ka neme shi inda za ka same shi. Kai ba ɗan sanda ba ne?
Ni kake gaya ma in je in neme shi a inda zan same shi? Ka ɗauke ni aiki ne? Ina jan gashi?
Ni kamara?
Na mare ka.
Ni kamara? Wannan jinin gobe mun je kotu za ka yi bayani. In doka ta baka damar ka dake na ka fita min da jini, za ka yi bayani gobe mun je kotu.
An gaya maka shashashu irinka ake ɗauka aiki a Najeriya, wato aikin ɗan sanda masu amfani da ilimi ake ɗauka. Allah ya kai mu gobe sai in ga ko kana da ikon da za ka ɗauki kafa ka kai kanka da kanka kotu. Saboda haka zan yi amfani da ilimi tabbatar maka da kai ƙaramin ƙwaro ne. To zan je sama, ka san me zan faɗa a sama? Zan ce ina bincike a kanka. In ya so gobe ma in na zo ka ji ma kanka ciwo, mu zuba ni da kai mu ga wa zai gaji.
‘Yan mata, ji mana. Wai ina zuwa haka?
Lafiya ƙalau, cikin gari zani.
To cikin gari kuma shine kike kaman baƙuwa?
Eh, ni baƙuwa ce cikin gari kuma zani.
To idan ba za ki damu ba, na rage miki hanya mana.
Ku ji mutum. Shikenan daga ganina kawai sai ka ce ka rage min hanya.
Ba haka ba ne. Na yi haka ne da manufa saboda bai kamata a ce mace kyakkyawa kamar ki ta zo guri kuma bata san inda za ta je ba. Ki je ki faɗa lungu.
Eh, da wannan dan wannan gaskiya. Wani gida nake nema. Shi yasa nake so na shiga cikin gari. Ina so na je wani babban gida ne wajen wani babban mutum. Wai ana ce mishi Alhaji Jazuli Kan Giwa.
Ha, tabbas ina jin sunan shi.
Ka san shi?
Ina jin sunan shi, babban mutum ne. Amma kina da dangantaka da su?
To yanzu kai da zaka taimaka min ka kai ni, ina ruwanka da ina da dangantaka ko ba ni da dangantaka da shi?
Allah sarki. Baki san wannan gidan ba ne. Lalle lalle ina so na ji menene.
Eh, kafin Allah ya yi wa mahaifina rasuwa, ya taɓa faɗa min cewa yana da ‘ya'ya guda biyu. Ɗaya ko Garba Police, sannan akwai ɗaya kuma Ƙasim. Ko? Yaran nashi guda biyu kenan da na sani.
Gaskiya ne. Ni ma ina ji kaman an ce yana da wasu ƴaƴa biyu, ɗaya ko Garba Ɗayan kuma ko Kasim haka kowa.
To da Allah ka taimaka ka kai ni tunda ka san gidan. Allah ka taimaka ka kai ni.
Karki aiki ko.
To na.
Zo mu je.
Ki je mai.
Dadi.
Eh?
Dadi.
Ah, Kasim. Eh? Yaya aka yi?
Lafiya kalau wallahi.
Yawa.
Zubaida, na'am, sannu da zuwa.
Anti? Yawwa.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Sannu Zubaida.
Yawwa.
Wace ce wannan?
Wannan ita ce ‘yar wana marigayi Zubaida.
To,
Da ya bar min wasiya akan ko bayan ran shi in riƙe Zubaida tamkar yadda na haifa a cikina.
haka ne. To, Kasim. Dama ka san ta ne?
To, kawai ganin ta ne tana ta dibi-dibi, bata ma san ina za ta je. Na ce to bari na ɗauko ta na gani. Raina wannan.
Dama nan gidanku ne? Kai ne ma Kasim ɗin? Shi ne kake ta ce min wani kaman ka san shi, kaman ka san shi.
Wallahi.
Lallai kam.
To shi kenan, babu damuwa ai. Mu shiga ciki sai mun dawo.
To daɗi.
Ku shiga ciki sai mun. Zubaida, wannan wanki ne Kasim. Kasim, wannan ƙanwarka ce Zubaida.
Gaskiya.
Ku shiga ciki to sai mun shigo.
Yawa daɗi.
Jika. Amma Hajiya, kina ganin babu matsala zaman yarinyar nan a gidan nan? Kin ga muna da yara manya guda biyu balagaggu kuma ba su da aure.
A'a, ba komai Alhaji insha Allahu. Ai ƙanwarsu ce ta jini. Yanzu kawai abin da ya rage illa kai in maka addu'a Allah Ubangiji ya baka abin da za ka fita kunyan maka riƙe mu gaba ɗaya.
Kina ganin ba za a nema mata wani waje ba?
Haba Alhaji. Allah zai taya mu kiwo.
To Allah ya sa haka.
Amin. Yawwa Zubaida, kin huta ko?
Iya Hajiya.
To ya gajiyan hanya?
Alhamdulillah.
Ina fatan dai gurin zuwanki baki samu wani matsala a hanya ba.
A'a, lafiya ƙalau, ni ba wata matsala da na samu.
To ya haƙurin mahaifinki?
Alhamdulillah.
Allah ya ji ƙansa.
Allahumma amin.
Kuma Zubaida, ina so ki sa a ranki. Kar ki taɓa sa damuwar rashin mahaifinki a zuciyanki. Ki ɗauka tamkar cikin gidan nan gidanku ne. Ni da mahaifinki uwa ɗaya uba ɗaya muke. Kin ga kuwa nono ɗaya ba wasa ba ne.
Haka ne, in Allah ya yarda ba ma komai Hajiya. Dama akwai shawarar da nake so na yi da ke. Na ce idan na ɗan huta kwana 2, ina so in ɗan samu aikin da zan rinƙa ɗan yi.
To Zubaida, me kika nema kika rasa har da kike tunanin nema ma kanki aiki?
A'a, ko ɗaya Hajiya, wallahi ba abin da na nema na rasa. Sai dai zaman ne baya mun daɗi. Na fi son a ce ina ɗan yin aikin.
To shi kenan. A yanzu Zubaida, akwai wani aikin da kika yanke hukunci a zuciyanki zaki yi ne?
To Hajiya, dama na ji an ce Alhaji yana da gidajen mai. Shine nake sha'awa samun aiki daga ɗaya daga cikin gidan man nasa.
To shi kenan Zubaida, in dai wannan ne ai ka zo gidan sauƙi. Zan samu Alhaji za mu yi magana. Ki zauna da shirinki duk lokacin da aka ce ga aiki sai ki tafi abinki. Ko?
To na gode.
Amma kin ci abinci?
Na ci.
To shi kenan.
Sai magana kuɗin ma'aikata ne, ₦250,000.
A'a, kakka damu, wannan ba wani matsala ba ne. Ka je ka cire a banki. Kawai sai ka rubuta ka haɗa shi da wannan lissafi.
To an gama Bayar Allah, suna na Faisal.
Shi ne. Kai. Ya zai kawai daga zuwa na da yarinya ka riƙa gabatar da kanka? Da come on, wuce. Kai. Inda yara da zaƙewa.
A'a, ba komai.
To abin da nake so in gaya miki, zan ja miki kunne. Kin dai ga gidan nan daga ni sai ƙanina. Ke ma ina so ki zama ta uku, ki ɗauke mu a matsayin ƙanwar mu. Duk wani abu idan ya taso miki, ki taho gadan-gadan ki samu ɗan uwanki ki gaya masa. Abin da ya sa kuma ban ce ki samu ƙanina ba, kin san yana da ɗan shiririta. Saboda haka ki same ni, kuma ba komai ba ne za ki wuce kai tsaye can sama wajen baba ki ce za ki gaya ma. Ko ba haka ba?
Haka ne. Ba komai babban yaya. Babban yaya, kaman kana tunani. Tun ɗazu ka gama idonka ya yi ja, kamar wani abu yana damun ka.
Ba komai. Zauna ga waje.
Bismillah.
Zubaida.
Na'am.
A kowane lokaci idan ina zaune ko kuma ba ni da aiki ko aiki ya mun kaɗan a ofis, ba abin da yake faɗo min a cikin zuciyata yake ɗaga min hankali. Nake shiga wani hali na ƙunci da damuwa sai na tuna da matata.
Babban yaya, dama ka taɓa aure ne?
Na taɓa aure, Zubaida. Sweetheart, ki yi sauri mana.
Kaga zaki, kura matsa damisa matsa. Duk mai laifi idan ya yi arangama da kai, ya san tashi ta ƙare. Maza gumban dutse.
Nasara tana tare ga Allah. Ni angon Samira, ni ne maza gumbar dutse, duk wanda ya laifi, wuf zan yi in kama shi in gurfanar da shi a gaban kuliya.
Na riga na san na auri jarumi, ba wanda ya rako maza ba.
To yanzu dai abin guda ɗaya ne, yau da daddare me kika shirya mana? Saboda kin san yau akwai special, kin gane ai.
Kai da idan an shirya abu ma ba dawowa kake yi da wuri ba.
To ai yanzu kika gama min kirari, kika ce maza gumbar dutse, kika ce min jaruminki, kika ce min duk wanda ya laifi in yi wuf in kama shi. To kika sani in suka biyo dare ai dole mu ba dare mu kama su. Saboda in dare ba na bacci, in yi bacci wani ya bacci a kaina. Yanzu dai me kika shirya mana?
Fried rice ne kawai na shirya.
Kifin fa, kin san ina son kifi.
To ai ka fi kowa sani, dole ne in kawo wannan.
Za ki je ki siyo?
Sosai ma. Ai wannan dole.
Ni angon Samira ba da kanka a sare in zo in ce miki ya faɗi, ki ɗau wani ki dasa min. Sai na dawo.
A'a, sai ka da Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Ce matan Garba ɗan sanda ko?
Kana tantama ne?
Shi yake kawo mana naƙasu a cikin harkokinmu. Kuma dalilin shi ya lalata min ƙafa ya mai da ni gurgu.
Ni kuma me na muku, me haɗina da ku? Idan kun isa mazaje ne ku je ku tunkari mijin nawa.
Jan gashi, akwai nan ta fiye surutu da yawa. Kamata ya yi a rufe bakinta a aika ta lahira.
Hello?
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 Eh, ina jin ka.
Ni ma ina jin ka, wa yake magana?
Ba huruminka ne ka san wa ke magana ba.
To shikenan, me abin da ya sa ka kira ni?
Abin da nake so ka sani,
Me dalilin da ya sa ka kira ni?
dalilin da ya sa na kira ka, ka je bayan 'yan kifi maza za ka tsinci gawar matarka.
Wa yake magana? Eh, hello, hello? Samira!
Jan gashi.
Jan gashi.
Babban yaya, gaskiya ka haɗu da jarrabawa a rayuwa. Wannan abin da ya faru da kai babban jarrabawa ne. Allah Ubangiji ya sa hakan shi ne mafi alkhairi. Wa'yannan kuma da suka aikata wannan abin, Ubangiji Allah ya saka maka.
Amin.
Allah ya saka maka. Amma yaya, me zai hana ka yi aure?
To ina son in yi aure amma matsalar ina son in samu wadda za ta iya maye min gurbin waccan da muke tare. Kin fahimta? Mu je, na barki a rana, ya kamata mu je ki sha ruwa.
Haka ne. Allah ya sa alkhairi.
Soyayya daɗi idan har da ke. A soyayya daɗi idan har da kai za a yi. Daɗi idan har da ke za na yi. Kai, rayuwa kenan. Wani kuma soyayya shi take bi, wani kuma shi yake binta.
Yaro kenan. Ashe ka fara hankali tun da ka san soyayya har ka iya mata waƙa. Ya na ga ka zauna ka yi sheme-sheme a kan dutse, ba za ka je aiki ba ne?
Ai nan da ka gani yau ba inda za ni. Wallahi tallahi kasala ma nake ji, duk jikina ya mutu. Ka san mu sai mun ga dama muke zuwa.
Aiki aiki. Gaskiya ne aikinmu ana ba mu umarni. Amma kai kana nufin aikinku ba a ba ku umarni?
To yaya, ai aikinmu idan ka lura ya bambanta da naku.
Gaskiya ne, kana ganin aikinku ba a ba ku umarni ku je ko kuma a ba ku umarni kar ku je?
Gaskiya ba a ba mu.
Shikenan, tunda ba a ba ku, bari ni in baka umarni yanzu.
Haba yaya, me haka daga wasa? Me ya kawo?
Kar ka matsa, zan harbe ka fa.
Haba. Bari mana, ba wasa da bindiga, bari ya, bari, dan Allah ka bari.
Kaga yanzu ko banza ai na saka ka kayi gumi, saboda haka je ka take shawa sai ka tafi ofis. Ka ji ko? Sai na dawo.
Gaskiya ma gayan nan ya raina ni.
Bai da wato tun ran da na fara ɗaura ƙwayar ido na a kanki, tun daga ranar na cikin shiga zuciya ta.
Na faɗa maka wata magana za ka yi.
A'a, kada ki ce a'a, kawai ki yarda da ni, insha Allah za ki sha mamaki.
Ke ce fitila ta zuciya, annura haske na rayuwa. Ke na so su bar hayaniya, ke kike haska ka zuciya.
Kai ne sutura ta zuciya, annura haske na rayuwa. Kai na so na bar hayaniya, kai kake haska ta zuciya.
Gashi kin mun nisa kuma samsam